Kuna zuwa gurin meeting na Na maita.
Ƙungiyar asiri. Eh, ko ni don tambaya waye ne za mu bayar. Shi ne ya ce ni na bayar da shi jina.
Wa shi jininki?
Ya mutu. Kakana.
Kika ba da kakanki saboda baki da imani.
Eh.
Kaga wannan bidiyon, yi ƙoƙari kai ma ka tura ma wani domin zai amfane ka. Gami da ƙari, jama'a, ya kamata ka san cewa 'ya'yanka da wa da wa suke bi, ina suke zuwa da daddare, meeting ɗin me suke zuwa suna yi. Idan kana da ƙanne, su wane ne suke yawo tare da ƙannanka, ko kuwa su waye suke yawo tare da 'ya'yanka, ko kuwa 'ya'yan ƙannanka? Saboda yanzu akwai mugaye ta inda baka taɓa tunani ba za ka haɗu da wani mugun da zai cutar da kai. Yanzu ku duba wannan bidiyon, da bakin su suke faɗan irin abubuwan da suke yi. Maita ce suka yi karɓa suna kashe 'yan uwansu. Wannan mata tana magana ta kashe kakanta, wannan ma ta kashe nata, wannan ma. To ya kamata mutane mu sani, shugabanni, idan an samu irin wannan abubuwan a ringa sauri ana ɗaukar mataki ana dakalewa, domin kan yanzu kawo wasu za su ga wannan bidiyon su tunanin cewa abu mai kyau ne, tunda sun ga gasu suna ana masu tambayoyi suna dariya. Ya kamata gwamnati a ringa ɗaukar mataki, ana yin abin da ya kamata. Menene abin da ya kamata? Idan mutum ya yi laifi, a nuna mai cewa lallai ya yi laifi, ya yi kuskure, yadda gobe ma ni ma ba zan yi ba, kai ma ba za ka yi ba, ke ma ba za ka yi ba, ku ma ba za ku yi ba. Shine ni shawara ta a nan. Wannan bidiyon kuma idan ka gan shi kai ma ka tura. Kuma masu irin aikata irin wannan abin ya kamata ku bari, ba abin da zai kara muku. A yanda arzikinka da Allah ya halicce ka zai zo hannunka, wallahi zai zo. Ko kin karɓi maita ko baki karɓi maita ba, ko baki shiga ƙungiya asiri ba, arzikinki da Allah ya halicce ki da ki dole sai ya zo gunki. Arzikin nan da Allah ya riga ya halicce ki da shi, ba wanda ya isa ya ƙwace kuma ba wanda ya isa ya rage miki. So ku yi haƙuri, magana shiga maita, karɓan maita, shiga ƙungiya asiri ba namu ba ne ba. Yau mu tsaya a matsayin mu na mutane da Allah ya halicce mu, kowa da arzikin shi. Baka isa ka yi wa kanka arziki ba. Yau idan Dangote ya ɗauko duka dukiya ya baki ko ya baka, idan kai ba mai arziki ba ne ba, wallahi ba za ka yi arziki ba. So mu kwantar da hankali jama'a, yawa mu yi abin da ya kamata.
Da kuna zuwa gurin meeting na Na maita.
Ƙungiyar asiri. Eh.
To.
Na kan ganta. Shi ne da mukan je dama lokacin da muke ba anguwanmu ɗaya ba.
Eh.
Mukan yi a wurin yan kanana kanana ne lokacin ban fara zuwa nan daga da uku ba.
Eh.
Shi ne da muka na fara yin babba, ina shiga shekara na fudu, shine muka fara haɗuwa da su.
Da waye?
Da wannan.
Wancan?
Eh, da wancan Mary.
Da Mary.
Eh.
Wace ce Mary? Ke ma zo nan ki zauna.
Shine da muna zuwa, shine sai na je, da na je shine aka bani ƙaramin queen na ƙungiyar asirin.
Suka baki sarauta?
Karamin queen, eh, na ƙaramin.
Sarauta ke.
To manyan kuma suna sama, wannan kuma ita ne babban queen, sannan sai ni.
Wace ce babba?
Ga ta nan. To shine da muka je, shine ta suka aiko ni don tambaya waye ne za mu bayar. Shine ya ce ni na bayar da shi jina.
Wa shi jininki?
Ya mutu. Kakana.
Kika ba da kakanki saboda baki da imani.
Eh. Shine sai na bayar, shine na tambayi wayan nan wanne za su kawo, sai su kuma suka ce za su kawo mutum.
Wayan ne wayan ne ba ta da suna ne ita?
Mary da Laraba.
Da Laraba.
Eh, da na tambaye su sune suka ce za su ba da mama na ɗin nan.
Wannan ne mamankin?
Eh.
Yanzu kun ba da ita?
Sun ba da ita, suna zuwa, muna zuwa wurin meeting da ita, amma ban san ko sun sa mata ciwo ba. Shine wai bata da lafiya kullum, sai babana din na je wuri na yana tambaya na kenan fa. Shine na gaya mishi abin da na sani game da matan shi, shikenan abin da na sani. Amma muna zuwa wurin meeting da ita, takan ci abinci, takan sha, amma wannan ne takan kai ta, takan kai mama na ɗin nan.
Allah sarki. Ke kuma fa?
Ni abin da na sani, wannan ita ta saka na cikin secret society.
Wannan waye suna?
Laraba.
Laraba.
Muka ta kai ni da na je na farko.
Subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon
Muka ci abinci, muka sha ruwa. To da muka fara koma sai muka dinga tafiya da Catherine. Har aka bata matsayi girma. To da aka bata sai Catherine ta ce to me waye zan kawo? Na ce zan kawo kakana a mutum mace. Sannan da wasu yara yaran da lokacin aka gaya ma.
Amma kin taba kin kashe mutum?
Kakanmu ne kawai na bayar suka kashe.
Kin taba kin kashe mutum?
Da hannuna ban kashe ba, dukkan mu muka kashe kakana.
Kuka haɗu akan kakanki kuka kashe ta.
Eh, ta Ta mutu. Sai yaran da muka bayar din, sai muka zo asirin mai tono ka zo ka fallasar mana da shi. Shine natan gashi ta zo tana Musa, shine dalilin zuwan mu nan.
Yanzu zan tambaye ki, kamar da kuke cikin ƙungiyar asiri na Secret Society, Yara nawa kuka ba su a garinku?
Yaran da Jauro ya kama yawansu shine yaran da muka bayar.
Kun ba su?
Zan ba da misali a Turai, ina nan Germany ne, a Germany nake da zama. Turawa suna da mayu a cikinsu, akwai sun suna da maita, amma ba za ka taɓa ganin sun kashe junansu ba. Maitarsu suna amfani da ita ta wurin ƙere-ƙere da kuma taimakon 'yan uwansu. So mu ma muna kira ga mayu na Afirka kuma na ina ne dai, ko na Najeriya kuma na ina ne, ku haɗa kai in kuna da ƙungiyar ku, ku ringa taimakawa bayi, ku ringa taimakon kanku da kuma sauran jama'a. Ba wai ku ringa kama mutane kuna ci ba. Ci da kuke kuna kashewa ba abin da zai kara muku. Shekara na ne kuke haka? Kaga an yaudare yarinya an ce zaki kuɗin kin karɓi maita. Ƙarya ne. Ga tura na kuna gani sai dai ga suna ƙere-ƙeren jirgin sama, suna ƙere-ƙeren magunguna, abubuwa da yawa. To muna kira ga ƙungiyar mayu ku taimaka kuma ku ɗauki irin wannan ɗabi'ar na turawa da suke yi, domin suna taimakawa wa junansu. Za ga da an ga yaro ma alamun mayaye ne ma za ga an kai shi, akwai wurin da suke kai 'ya'yansu, ko akwai ƙungiyar su da suke abubuwan su a koya ma yaro ƙere-ƙere ga abin da za su yi. So da Allah da Annabi jama'a, wannan bidiyon in ka gan shi kai ma ka yi ƙoƙari ka tura ma wani, wani ma ya tura ma wani, domin mu ƙara ilimi. Ilimi an ce kogi ne, ni ma na gani na ce to ya kamata in wannan ɗin shi. To Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kuma tsare mana zuciyarmu, ya wanke mana zuciyarmu, ya cire mana.